وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بزفر. الحمد لله, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana irin wannan rana mai albarka, ranar Juma'a. Yau muna ƙarshen rana a wannan shekara ta 1443, mun shiga cikin shekara ta 1444 bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda yau muna 29 ga watan bakwai na miladiya a shekara ta 2022. To yan uwa, duba da munasaba, kamar yadda muka saba, sabuwar shekara muke ciki. Allah ya raya mu mun ga ƙarshen wannan shekara lafiya, kuma yau tun da 30 ga wata, to yau definitely ne wata ya kama kenan, mun shiga sabuwar wannan shekara. Gobe za ta zama 1 ga wata kenan. Hijira ce ta Sayyidina Rasulullahi za mu tattauna a cikinta, daga Makka zuwa Madina, wadda kamar yadda aka saba, wannan hijira ta Sayyidina Rasulullah ta tattaro darussa, muhimman darussa masu yawa ga dukkanin musulmi, wanda dama rayuwar musulmi ta'allukinta a cikin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama take. Idan musulmi yayi nutso yayi duba cikin wannan hijira ta Sayyidina Rasulullahi, zai samu abun kwaikwayo kuma zai ci gaba a rayuwarsa ta duniya da lahira. Mahimman abubuwa da hijiran manzo Allah take koya mana, za mu ji al'amura daban-daban. Na farko, zai nuna cewa duk yanda ɗan adam ya yi don ya burge mutane, to yayin da kake ƙoƙarin burge wani, sannan za ka ɓata wani ko da me ka zo. Kuma mafita kaɗai ka riƙi lamari na Sayyidina Rasulullah. Kamar yadda muke faɗa a kowane lokaci, da a ce za a samu ɗan adam wanda zai zo bai ɓata da kowa ba saboda kyakkyawan halinsa, manzan Allah ne. Da kuma shi ɗin sai da aka ɓata da shi, marasa gaskiya ɗin. Dama hasilan wani gaskiya ce baya so kawai, in ka zo da ita za ku yi faɗa da shi, wani kuma gaskiya yake so. To hijira za ta nuna mana makamancin wannan, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mai ya jawo kiyayyar da kafirai suka yi, da mai gaskiya suke kiransa, mai amanar, kuma mai gaskiyan ne, kuma mai amanar ne har abada. Amma sun juya baya saboda mai? Saboda ya ce abota wa Allah shi kadai. Sannan a cikin hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama za mu fahimci kula da masoyi wanda yake yin ka ya al'amarinsa akan lamarinka, ka kula da shi. Domin za mu ji inda Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya bayyana ibtila'i yayi yawa, ya umarci sahabbansa su yi hijira, hijira ta ɗaya da ta biyu, kamar yadda za mu gani a ciki. Sannan a cikin hijira ta Sayyidina Rasulullah ɗin nan za mu fahimci riko da asbab, riko da sababi. Kada mutum ya ce ai shi ba zai riko da sababi ba. Me riko da sababi? Ka tashi ka nema, kuma in ka ga wata matsala za ta same ka, kai ƙoƙarin kare kanka, kai ƙoƙarin kaucewa daga abin da zai cuce ka. Kada ka zauna ka ce ai duk abin da Allah ya shikenan. A'a, Allah ya ce idan ka ga abin da zai cutar da kai, kai ƙoƙarin kare kanka. A cikin hijiran manzo Allah duk za mu ga haka. Sannan a cikin hijirar nan ta sai na Rasulullah za mu ga inda sanda zai hijira din ya aje zango har kwana 3 dan ya zama ya ɓadda sawu. Sannan za mu ga maganar wanda ma zai nuna manzo Allah hanya. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi amfani da ƙwarewa ne.
Domin wanda zai nuna manzo Allah hanya ba ma musulmi ba ne, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya lura da iyawar sanin ƙwarewar shi wanda zai nuna musu hanya din. Duk a cikin hijira za mu ji haka. Saboda haka yan uwa, a gurguje, saboda darussan da yake cikinta abubuwa ne masu yawa, kamar yadda muka faɗa, ga dukkanin musulmi, musamman kuma ga mumini, musamman kuma ga muhsini, domin mataki ne: akwai Islam, akwai iman, akwai isan. To rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama gaba ɗayanta a bar koyi ce. Yana daga ciki, kamar yadda muka faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo ya bayyana aikin Allah dan zatin Allah, bai damu da ibtila'in da zai gamu da shi na imtihanin Qurayshawa ba. Kuma babban manufarsu tun da ya fito da addini su murƙushe da'awar manzan Allah, abin da suke nufi kenan. Ashe kenan a ciki akwai darussa. Dan ka bayyana, kana bayyana abin da yake shine gaskiya, wasu sun ja gefe sun haɗa baki dan su yaƙe ka, to ba a ganin bayan gaskiya har abada. Wa hal mana qul ma hittawafa bi baitihi bi Makkata yawmal fatahi waqata duha'i. Wai tattarkiyan nan da kafirai suka yi, Qurayshawa, kalauhu wa adahu utuwan falam yazal bi rifqin walinin murshidan kullu mubqi. Duk hangen da suka yi kada Annabi ya bayyana da la ilaha illallah, kada la ilaha illallah ta cika duniya, shin burinsu da suka yi ƙwarin hanawa sun cimma burinsu? Su cimma burinsu ba. To saboda haka manufar su Qurayshawa kafirai, tunda manzo Allah ya bayyana da kalmar la ilaha illallah, kada abin ya faɗaɗa, shi ya ja magana hijira ɗin. Kuma an lallami Abi Talib, musamman lokacin da suke zuwa gurin Abi Talib marikin manzan Allah, cewa ya hana manzan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama, in Abi Talib ya kirawo shi akan ya janye daga la ilaha illallah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya bafana, wallahi da za su dora min garwashin rana, rana ta sa min ita a hannun dama, da zafin ta sa min farin wata da sanyinsa a hannun hagu, wallahi ba zan bar la ilaha illallah ba. Wani lokaci su ɗauko samarin Ƙuraishawa kyawawa su kawo Abi Talib, cewa su Abu Talib ya karɓi wannan, kamar irin Ammaratu bin Walid muke nufi, cewa Abu Talib ya karɓi Ammara a maimakon manzon Allah, ya cewa to haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dage. Ashe yaɗa gaskiya, yaɗa addini sai da dagiya. Sannan hijira tana nuna mana idan ka zo da isar da saƙo, idan aka tare wannan hanya, yi ƙoƙari ka gano wata. Ba da hanya ɗaya ke isar da saƙon Allah ba, ta hanyoyi mabambanta a dukkanin taɗawurin zamani. Idan wannan hanyar ta rufe, sai kai tunanin fito da wata hanyar don isar da saƙon manzo Allah. To duka hijirar nan za ta nuna mana. Saboda haka, kamar yadda muka faɗa, inda zaman lafiya halin kirki ne ke sawa a zauna da mutane lafiya, to halin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine wanda ba za su ɓata da kowa ba. Amma har yanzu ai akwai makiyan manzo Allah, har yanzu akwai waɗanda su manzon Allah bai musu ba. To yaya wanda kuma aka ce daman kai ba misali ma, khairul khalqi la tasani min malak, shine abin da wannan hijira za ta nuna mana, tunda ba karanto nassin hijirar zami ba, saboda babu lokaci da za mu karanto nassin hijirar, sai dai mu tsintsinci wasu abubuwa waɗanda suka zama durus a ciki. Tun da shi Allah sallallahu alaihi wasallama shi aka bai makarimul akhlaq, kyakkyawan halin manzo Allah, gaba ɗayan Alqur'ani yaban manzo Allah ne. Amma akwai ayoyi waɗanda a zahirinsu da kaji Allah kirari yake da halin manzon Allah, kaman wa innaka la'ala khuluqin azim, na irin amanan manzo Allah, gaskiyar manzo Allah. Idan kyawun hali ko kyawun halitta, domin shi ɗan adam Allah ya halicci ɗan adam ne, ɗan adam yana son abin da zai burge shi, abin da zai ƙayatar da shi, abin da zai hidimta masa. To duk annabi ya tattaro wannan abu. Zamamtu rikaba shauqi anhul mujamma'a bihi jama'allahul mafakhira ajma'a. Mujamma'u matattara shine manzon Allah. Wani idan za ku yi mu'amala da shi a rayuwa yana so kai masa gaskiya, ko a kasuwanci ko a wata mu'amala yana so kai masa gaskiya. To Annabi sallallahu alaihi wasallama shine as-sadiqul masduqu, mai gaskiya ne kuma abin gaskiya gaskatawa ne, alfa'ilul maf'ulu ne, ko shine ma sidiqu din, domin yana daga cikin sunan manzo Allah sayyidina sidiqun, kamar yadda Imam al-Jazuli ya kawo cikin Dalailul Khairat.
Sunan manzo Allah gaskiya, sunansa mai gaskiya, sunansa abin gaskatawa. To ɗan adam wani gaskiya ce take burge shi. To idan gaskiya tana burge ka, kaso manzan Allah. Ga amana, wanda larabawan jahiliyan ma haka suka kira shi tun ma kafin ya bayyana ya kai ɗan shekara 40, sunansa Muhammadul Amin, saboda tsantsar amanarsa. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da amana, ga kyauta, mudil a ɗaya biyun nahu wai surahu, mai ba da kyauta ne ta dama da hagu, yana ba da kyautar da baya jin tsoron karewa. Wai yuɗi ka yauman summa yauman falam yazal madihi yutinna wala yakhsha. Manzo Allah kenan. Ga kyauta, ga karamci, ga cika alƙawari. Ka san wani yana son mutum mai cika alƙawari, to annabi shine mai cika alƙawari. Ga haƙuri, ɗaukan haƙuri na hilmu, ga na sabaru, domin hilmu shine gaba da sabaru. To idan buƙatar ka san mai haƙuri, to manzo Allah ne. Ga sadaukantaka, inda jarumai a fagen daga za su gudu amma shi ya tsaya yana cewa anan nabiyyu la kadhib, ana bin Abdul Muttalib. Idan jarumta kake so, annabi la ka so, shine jarumin jarumai ne sallallahu alaihi wasallama. Domin dan adam yana son burgali, kullun ila sha'awul ula harakatu walakin azizun fir rijali sabatu. To idan tsantsan jarumta kake so, manzo Allah ne, ya tattara komai. Sannan ga kyakkyawar wato halitta din, fa inna jamalan fil wujudi bi azrihi bi asrihi idza zahara al mahbub fil hini yankatim, kamar yadda Shehul Islam yake faɗa ai ko, fa inna jamalan fil wujudi bi asrihi idza zahara al mahbub fil hini yankatim. Kyau gaba ɗaya, gaba ɗayan kyau idan annabi ya bayyana to kyau ya gudu, sai manzo Allah. Wani gurin kaji ya ce falaisa jamalun ghairu wajhil mudassir. Ga kyakkyawan iya jagoranci, husnul siyasatin, kyakkyawan iya jagoranci sallallahu alaihi wasallama. Ga kyakkyawan mu'amala. Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa a haƙƙinsa kamar yadda muka faɗa, wa innaka la'ala khuluqin azim. Wannan haƙiƙa na kusa da annabi ya yi shaidar haka, da na nesa da annabi, kuma kafiran har na ƙarshen zamani, kafiran ƙarshen zamaninmu, wani kafirin sai ya ce maka duk rikicin da duniya take ciki, da manzon Allah yana raye, in aka bashi ɗan ƙaramin finjali, irin ƙaramin kofin nan da muke cewa kofin shayin buzaye ko, kafin a gama sha ya saita duniya. Manzon Allah kenan, saboda iya saita al'umma. Wannan irin kyawun hali fa tun kafin ma annabta Allah ya halicci manzon Allah da irin waɗannan hali. Amma yayin da ya bayyana da da'awarsa ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, me zai juya wa baya? Tunda mun gaya ma a farko, kada kai tsammanin zaka iya burge halitta, baka isa ba. Kai dai kai al'amarin ka dan zatin Allah, domin duk da ka juya wani ɗayan halin wani ba san wannan. Sai wannan gaskatawa ta zama sarefantarwa, ma'ana saɓanin gaskiya suka dinga wato sarefantar da abin da manzo Allah ya zo da shi. Wannan soyayya da suke manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ta koma adawa. Saboda haka yana da kyau ga musulmi ya yi aikinsa don neman zatin Allah, ba don neman soyayya ko ta ƙiyayya ko tsoron ƙiyayya ba. Yana ila Ahmad al-Mahi ilaihi tawajjuhi wasiyani indi madihi wa munaqisi. Yana aiki na lamarin manzo Allah ne, inji Shehul Islami. Yace duk ɗaya ne gare ni, ko mai yabo na ko mai suka na, ni dai in dai annabi ya karɓe ni an gama. Shine idan an yi magana hijira, wadda mun shiga shekara ta 1444 da hijira ɗin. Sai gobe 1 ga wata, ai kaga an shiga. Yawwa, in kai gobe 1 ga wata. To me hijira? A lugar larabci aka ce hijira, abinda ake kira hijira a lugar larabci, ƙauracewa daga guri kaza zuwa guri kaza, ƙaura kenan. A tashi daga guri kaza a koma guri kaza, shi yake kira hijira a lugar larabci. Amma a istilahin ta idan aka ce hijiran manzon Allah, ana nufin waccan hijira daga Makka zuwa Madina wadda buƙata ta sa aka bukatantu a koma Madina, ita ce hijira a istilahin, aka ce hijiran manzon Allah. An fahimta yi. Sannan akwai wata hijirar bayan nan, wato hijira ta haƙiƙa. Akwai hijira alal haƙiƙata, akwai hijira Ala haqiqatil haqiqati. Yawa, hijiran haqiqa, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi, wal muhajiru man hajara ma nahallahu anhu. Kaga hijira ta hakika kenan. Me hijira ta hakika? Wanda ya kaurace wa abin da aka ce Allah ya haramta abu. Idan Allah ya ce ya haramta abu, ka kaurace wannan abun, to ka zama mai hijira, tunda ya ce la hijrata ba'dal fatih walakin jihadun waniya a wani hadisi ko. To hijira ta hakika kauracewa abin da Allah ya haramta. Hijirar haƙiƙar haƙiƙa fa tarku kulli ma siwa Allah, barin ma duk abin da ba Allah ba kwata kwata, zama bawa Allah ya sani zalla. To saboda haka kaga akwai hijira ta luga, akwai hijira ta istilahi, akwai hijira ta haƙiƙa, akwai hijira ta haƙiƙa ta haƙiƙaci. Hijira tana nuna mana cewa duniya tana da faɗi. Algafata malam, duk lokacin da ka zo da wani abu kaga tattarkiya, ina za ka faɗaɗa al'amari? Akwai inda suke da buƙata, in nan an tare sai ka faɗaɗa tunani don isar da wannan saƙo ko don yaɗa wannan manufa. Shi abin da hijira take nufi, domin Maka manzan Allah ya bari, tafiya kilomita 420 annabi ya bari ya tafi kuma a ƙasa. Menene a ƙasa? Ma'ana kan raƙumi. To hijira tana nuna mana mu faɗaɗa tunaninmu mu al'umman manzan Allah a cikin isar da saƙo, a cikin kafa ayyukan alhairi. Kada a yi ta rububi akan abu ɗaya, a yi ta rigima akan wani abin da da za a yi tunani akwai dubin dubatarsa, sai dai baka yi tunanin hakan ba. To annabi sallallahu alaihi wasallama hijirar ta nuna mana haka. Ya bar Makka ya tafi Madina dan yaɗa da'awa, da kuma ana nuna mana ayyukan alhairi ƙofofin suna da yawa. Idan an hana ta wannan janibi sai kai tunani ka kawo wani tunani daban dan ka samu mafita, ka nema kanka mafita. Hijira ta farko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa aka yi, idan ba manta ba, su kansu matakan hijira ɗin tsakanin manzon Allah da sahabbansa hijirori kala huɗu aka yi. Akwai hijira ta farko tun da annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, da ya dawo daga kogon Hira ko bigari Hira'in qad atarhu risalatun min Allah mahama ja'ahu muta'akkifa. Dawowarsa daga kogon Hira wurin sai da Khadija aka saukar da irin ya ayyuhal muddassir, ya ayyuhal muzammil wa anzir ashirataka laqrabina. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara kiran mutane, kira a ɓoye, kira yana fitowa fili sai adawa, sai ƙiyayya. Zai zama na duk wanda ya sallama manzan Allah idan yana da ƙaramin hali shi sahabin annabi, ko ba shi da dangi ko ba shi da wadata, sai a kafa masa ƙahon zuka da ƙiyayya da tsana, a cutar da su, wasu ma a ɗaure su, wasu a ɗana musu wuta, wasu a ja su a ƙasa, kamar irin su Bilalu, kamar irin su Ammaru, kamar irin su Suhaibun Rumi. Duk waɗannan sun sha wahalhalu. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce to yana nema musu mafita. Daman a farko mun ce yana daga cikin darussan da za ka kalla a cikin hijira, ka kula da masoyanka ƙwarai da gaske, ka dinga ƙoƙarin nemo wa al'ummarka mafita. Al'ummarka duk yanda za a yi kana cikin al'umma, ka dinga nemo musu mafita da ci gaba, kuma ka kula da ka damu da damuwarsu, kai farin ciki da samunsu. Manzo Allah sai ya ce sahabban nan wanda ba su da yawa, wanda ake cutarwa, su yi hijira. Mutane nawa ne suka yi hijira? Mutum 10 ne maza da kuma mata guda 5, mutane 15 kenan. A cikin waɗannan mutane 10 a hijirar farko akwai Sayyidina Usmanu a ciki bin Affan, wanda shi Sayyidina Usmanu ya musulunta ne ta hanyar Sayyidina Abubakar, domin farkon wanda ya fara imani da manzon Allah a cikin mazaje manya shine Sayyidina Abubakar, amma farkon mai imani Sayyida Khadija bayan manzon Allah. Saboda haka Sayyidina Usmanu ya auri 'yar manzon Allah mai suna Sayyida Ruqayya, to da ita ake wannan hijirar farko, su 15, amma sun dawo bayan wata 3 saboda wasu dalilai. Na farko, ko dai ƙarancin yawansu, sun shiga wato kewa ta rashin yawa, wannan ta sa wata 3 suka dawo, ko kuma akwai magana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo karatu na suratul najmi, da ya zo fasjudu lillahi wa abudu, sai ake ba da labari cewa ai duk Qurayshawa ma yanzu sun musulunta sun bi manzon Allah. Wannan ta sa Su waɗancan ma'abota hijira, sahabban manzala da suka tafi Habasha, su dawo saboda matsalar da suke gamuwa da ita dalilinta ya kauce, tunda duk Qurayshawa sun musulunta, kuma ba haka ba ne abun. Ko kuma maganan musulunta Sayyidina Umaru da ya zama na 40, da shi da Sayyidina Hamza, wannan ta sa su waɗannan sahabbai na farko da suka hijira cewa su dawo bayan wata 3, ko don bakunta, ko don ƙarancin yawansu, ko don kuncin rayuwa, ko don musuluntar Qurayshawa, ko kuma musuluntar Sayyidina Umar, ko musuluntar Sayyidina Hamza. Duk waɗannan akwalai sun kasance ana tattaunawa da su a cikin tarihin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To bayan sun dawo kuma sai ga ashe ba magana cewa Qurayshawa gaba ɗaya sun musulunta ba ne, bari ma wani ibtila'i da jarrabawa ya ma fi zafi fiye da baya. Haka suka ci gaba da karɓar ƙiyayya a gurin ainihin kafirai. Zai zama na Qurayshawa kafirai suna kowace tana azabtar da wanda ya fi kusa da ita, tana azabtar da wanda ya fi kusa da ita. To bayan sun dawo al'amura sun ci gaba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da yada addini. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake neman su hijira. Shi kuwa abin da ya faru, saboda shi kullum makiyinka ba san ya ga ƙaru, ba san ya ga lamarinka ya ƙara gaba. Yana daga cikin abin da ya kamata musulmi ya sani, duk lokacin da kake yaƙin alhairi, kai ƙoƙarin ci gaban wannan alhairin, kai ƙoƙarin ci gaban wannan alhairin, kai fatan ci gaban wannan alhairin, domin ci gaban wannan alhairin bakin cikin makiyinka ne kai mai gabatar da wannan aikin. Duk lokacin da ka ci gaba, shi kuma makiyinka zuciyar ta farfasa da take yi. Saboda haka Qurayshawa zuciyarsu tana ta farfasa da ƙiyayyar manzon Allah. Abin ya kai ya kawo, sun zo sun samu Abu Talib cewa su fa idan ba za a mika musu manzon Allah ba, gaskiya duk yanda za a yi sai dai a yi, sai dai a sa manzon Allah a cikin takunkumin tsaro. Haka aka sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin takunkumin tsaro, da shi da ƴan uwansa na kusa, ko dai ƴan uwan manzon Allah su mika manzon Allah wai a bar duniya da shi, wai a bar da manzon Allah, ko kuma a daina mu'amala da su ƴan uwan manzon Allah, ba za a sayan musu ba, ba za a sai nasu ba, ba za a auren musu ba, ba za a auro nasu ba, ko kuma su miƙa manzon Allah. Su kuma na jikin manzon Allah, musamman irin su Abi Talib da sauransu, ƴan gidansu Annabi, sun yadda su mara wa manzon Allah baya, ko da kuwa lokacin su ba musulmai ba ne, a sa su a cikin wannan takunkumin tsaro. Kuma haka aka sa su a cikin wannan takunkumin tsaro har wajen shekara 3 ba kaɗan, har ganyen bishiya suke ci, don a nuna ma musuluncin fa ka same shi ne a bagas alaga bata malam, an game ma aikin komai, an game maka wahalar komai, kuma don ka riƙe gaskiya amma adawa, kada ka damu alaga bata malam, karanta tarihin manzon Allah. To a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai shiga wannan cikin takunkumin tsaro, shi bi Abi Talib ake kira, sai ya umarci sahabbai ya ce su sake komawa Habasha. Abin da ya sa manzon Allah ya ce sahabbansu su koma Habasha, shi wannan sarki na Habasha Kirista ne. Dama Allah tabaraka wa ta'ala ce za ka samu ma'abota kusa da soyayya ga musulmai su ne Kirista, za ka samu wanda suka fi tsananin adawa su ne Yahudawa da kuma waɗanda suka yi shirka. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce da sahabbansa, lallai tun da shi ya shiga cikin takunkumin tsaro, za su shiga cikin shinge na tsaro da za a tsare su ba shiga ba fita na Abi Talib, to sahabbai su hijira, hijira ta biyu kenan, kaga ta biyu kenan. Saboda haka a lokacin sahabbai suka yi hijira bayan Annabi ya shiga cikin takunkumin tsaro da shi da ƴan uwansa. Mazaje a wannan hijira ta biyu su 83 ne, mata kuma su 18 ne. A cikin waɗannan wato hijira ta biyu da suka yi akwai Sayyidina Ja'faru ɗan Abi Talib da matarsa wadda ake kiranta Sayyida Asma'u bintu Umais. Amma bayan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun koma Habasha, har yanzu su Qurayshawa ba su ƙale su haka ba, sai da suka tanaji dukiya mai yawa, maƙudan dukiya mai yawa mai jan hankali, kamar yadda za a ja hankalin Najashi sarkin Habasha ɗin nan. Aka tafi da Ammaratu bin Walid, saurayin nan kyakkyawa kuma mai baki, da Amr bin al-As kafin bai musulunta kenan. Suka je gurin Najashi suka ce daga Makka aka aiko mu, Kada ka yadda wasu samari da suka raba addinin iyayensu suka zo garinka don su ɓata ma garinka, lallai ga abun duniya ka kore su. Najashi da yake yana da hankali, kaza a ƙarshe ma fa ya musulunta, ya zama sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ba na gaba da gaba ba, domin a lokacin da yawa Fatima manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a nan ya koya duniya salatul ga'ib. Saboda haka Najashi ya ce akan me zan kori waɗannan baƙin, sahabban annabi kenan. Ya ce yana da kyau a kirawo waɗannan baƙi. Aka je aka kirawo su waɗannan mazaje sahabban manzo Allah. Zai ce me annabin ku ya zo da shi? Sai faɗi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ya ce kun haddace wani abu da ya zo da shi? Jafar ɗan Abi Talib ya tashi, dama ahlul baiti ne, mai baki ne. Ya tashi ya karanto Alqur'ani, ya yi jawabai filla filla. Annabi ya zo da gaskiya, ya zo da amana, ya zo da sadar da zumunta, ya zo da kyauta, ya zo da kamewa, ya hana shan giya, ya hana kisan 'ya'ya da ransu. Ya dinga lissafa. Najashi ya ce to wannan har ƙarƙashin kafata sai ya mallaka. Ya ce ba zan kore su ba. Haka waɗannan 'yan aikin Ƙuraishawa suka dawo, wato an sace musu gwiwa, sun faɗi ba nauyi. Wannan a hijira ta biyu kenan. Kuma wannan hijira ta biyu ita ce ta sa sahabbai suka zauna a Habasha da daɗewa, har ma wasu daga cikin 'ya'yan sahabbai duk a Habasha aka haife su, saboda Najashi ya karrama su, ya mutunta su, ya karɓi irin waɗannan bakunci. A ƙarshe ma har daga cikin waɗannan sahabbai daga mata da mijinta ya rasu har shi ya biya sadakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Najashi kenan, Allah ya ƙara masa rahama. Yake cewa to a cikin waɗannan hijirori guda biyu lallai akwai darussa muhimmai ƙwarai da gaske. Mutum ya guje da imaninsa, kuma akwai magana kulawa da masoya, sannan akwai neman mafita. Saboda haka manzon Allah ya ce samu gurin Najashi. Najashi bai yarda ya dawo da su ba lokacin da aka je masa da dukiya mai yawa. Ashe ba tun yanzu ba ana jan hankalin mutum da kuɗi, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana halayyar ɗan adam, wa tuhibbuna mala hubban jamman. To shi Najashi kuɗi ba su ja shi ba. To bayan wannan hijira ta biyu ke, wannan hijira ta biyu kenan, amma ta sahabbai. Ga hijirar farko wanda Sayyidina Usman yana ciki da Sayyida Ruqayya, ga hijira ta biyu wanda Sayyidina Jafar dan Abi Talib da matarsa Sayyida Asma'u bintu Umays suke ciki. To sai maganar hijira ta uku. Wacce ce hijira ta uku? Ita hijira ta uku ta manzon Allah ce, amma ba Madina ba. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga cikin Shiba Abi Talib, cikin takunkumin tsaro, cikin yanke alaka, an yanke alaka, wato karya shi a tattalin arziki, sai da suka yi shekara 3 ba kaɗan. Da kansu irin su Abul Butari, irin su Asori ɗan Yagusu suka tattauna da kansu suka ce kai, ba kuma kyauta ba a ce 'ya'yan Abdul Muttalib suna cikin takunkumin tsaro bayan kuma Qurayshawa ne su ma. A ce mu muna cikin wadata, muna cikin iyalanmu, amma su a sa musu irin wannan takunkumin tsaro. Da yake dama ka san dai Allah shi ke yin komai. A hakika Allah yake komai, ko da kaga an jarrabe ka ta wani mutum, yayin da jarraba ta zo kaka kalle shi, kalle Allah. La ta ta'allamu ni zara ce za ta kalki za ku lekta kenan. Saboda haka da kansu suka ce sun janye, za su je su kwance wannan takarda ta zalunci da aka ɗaura ta a Ka'aba, domin takarda ce suka rubuta ta ta zalunci, dan a zalunci lamarin manzo Allah, a zalunci yan uwansa. Suka ce ya kamata a kwance wannan takarda. Ko da aka zo aka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan yana cikin wannan takunkumin tsaro, sai yake gaya Abi Talib, yake cewa baffa na, ai wannan takarda ma da suka rubuta gaba ɗaya duk alƙawarin da suka rubuta gara ta cinye shi. Gara ta cinye wannan takarda, inda kawai gara ta bari inda suka rubuta bismikallahumma, saboda su bai san bismillahir rahmanir rahim ba, bismikallahumma suke rubutawa. Yace sai bismikallahumma kadai. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita daga cikin wannan takunkumin tsaro a wannan shekara. A Abi Talib ya rasu a wannan shekara da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita, Abi Talib ya rasu. Kuma Sayyida Khadija wacce take kariya ɗin nan a wannan shekara ta rasu. Sayyida Khadija ta ba da kariya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, matuƙar kariya, musamman saboda dukiyarta. Abi Talib ya ba da kariya, amma a wannan fita da Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yayi, a wannan fita a wannan shekara suka rasu su ainihin Abi Talib da Sayyida Khadija. To sai Quraishawa suke ganin to ai tunda Abi Talib ya rasu, Sayyida Khadija ta rasu, to suna ganin kamar sun ƙara samun wata fawa, wata ƙarin dama da za su cutar da Sayyidina Rasulullahi.
To Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya hijira da shi da bararren bawansa shine Zaidu dan Harisa. Hijirar Annabi ta farko kenan da ya bar Makka ya tafi Da'ifa. Da ya tafi Da'ifa sai da ya wata guda a can. Yana nufin zai kirawo su zuwa ga kalmar la ilaha illallah, kuma yana neman su taimake shi ya ɗaga kalmar la ilaha illallah. Amma mutanen Ɗa'ifa ina, sai suka tattaro wawaye 'yan daba suka yi wa manzo Allah jifa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito daga Ɗa'ifa ya zo wadin Nakhla, a inda aljanu suka zo suka musulunta a hannun manzo Allah. To bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo Makka daga wannan hijira ta Ɗa'ifa, to Annabi sallallahu alaihi wasallama duk da haka bai kasa a gwiwa ba, yana yaɗa addinin Allah, yana bin kasuwanni na Larabawa na al'adarsu kaman Ukaza, kaman Majanna, kaman Zilmijaz. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yaɗa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ko da yake an samu Abu Lahab, tunda a familin gidansa Annabi ne, yana bin Annabi kasuwa, dan Annabi ya gama kiran mutane zuwa la ilaha illallah, kamar mutane sun karɓa, sai ya tsayar da mutane ya ce jama'a kun san wannan? Sai ba mu san shi ba, wannan dan gidanmu ne, ya samu taɓin hankali, kaji shi. Shi Abu Lahab ya yi irin wannan sharri. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo. Bayan dawowarsa daga Ɗa'ifa, to akwai Larabawan Madina. Ita Makka gurin ziyarar Larabawa ce tun a jahiliya, suna zuwa su aikin haji, amma aikin haji na jahiliya, domin suna sanya dukkanin juyawar shekara hajji, sunanta kenan juyawar aikin haji. In sun ci kasuwan na al'adunsu, suna zuwa su aikin haji, su zaga ɗakin Allah tsirara, su zo su yanka a gurin. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya amfani da wannan dama, sai ya fara kiran mutane da wannan dama. Ana nan akwai Larabawan Ausu da Khazaraju waɗanda suke Madina, suna yin yaƙi a tsakaninsu. Su Larabawan Ausu da Khazaraju dangin juna ne, amma da yake wato zuri'a ta yi yawa, sai aka dinga samun rigima. Wani lokacin an yi rigima da Ausu su samu nasara akan Khazaraju, wani lokaci Khazaraju su samu nasara akan Ausu. To Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ga wasu mutanen Ausu mutum shida sun zo, ya ce kai in kira ku mana zuwa abin da ya fi, domin su abin da suka zo Makka sun zo ne saboda su lallami Ƙuraishawa na Makka, Larabawan Makka, su haɗa kai da su su yaƙi ƴan uwansu na can Madina. Annabi sai ya gamu da waɗannan ya kama su. Kaga kenan da'awa ake koya mana. Din da ga yanda zaka yi da'awa, kawai yi da'awa, ala gafata malam. Sai Annabi ya ce to nuna muku abin da yafi wannan faɗa da kuke ma ko wani neman taimako ma. Suka ce menene? Ya ce ni manzo ne daga Allah, ku yi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Sai waɗannan Larabawa na Madina su shida suka ce a'a, su sun ji maganar manzo Allah, amma sai sun koma gida sun yi shawara. To sai Khazraj kuma suka riga su da shekara ta zo, suka zo suka sallama a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka daga nan mutanen Madina suka fara karɓar musulunci a gurin manzon Allah. Suka koma Madina suka ci gaba da yaɗa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kafin ka ce meye wannan, a yau ba ga sai gashi abubuwa na lamarin musulunci yana ta yaɗuwa a Madina ba, gida gida la ilaha illallah ta shiga. Bayan wata shekara su dawo a sake ba su kalmar la ilaha illallah. Wannan ita ta kawo ɗagawar addini daga Makka zuwa Madina. Su kuma Ƙuraishawa waɗannan makiya Annabi suna samun labari, suna mutumin nan fa ƙarfi yake yi, mutumin nan fa ƙarfi yake, kuma ƙarfin yake har yanzu, kuma ƙarfin yake yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai sai ga to ya za su, saboda kamar yadda muka faɗa daman, duk lokacin da al'amarin mutum yake fahama yake ƙaruwa, to wanda baya son sa fa baƙin ciki yake yi, sai ta damuwa ya za a iya ga bayan wannan abu. Saboda haka wannan abin ya sa bayan mutanen Madina sun yaɗa da'awa sosai, suka yi cappa da manzan Allah cewa Annabi ma ya dawo garinsu mana. Kuma Allah ya nuna manzan Allah, Allah ya nuna manzan Allah ƙasar da zai hijira, komai fa a tsare yake. Ita kanta ƙasar hijira tun kafin haihuwar manzan Allah akwai ta, kuma akwai ta, amma dai lamarin Allah a tsare yake, sai lokaci ya zo. Annabi ya shirya da mutanen Madina zai hijira ya zuwa garinsu, kuma ya umarci sahabbai su yi hijirar su riga shi. Amma Sayyidina Abubakar, manzo Allah ya ce da shi kada kai hijira kai. Sayyidina Abubakar ya ce yana neman ya zama marakin manzan Allah, abokin rakiyar Annabi. To suka ga cewar sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna ta hijira suna komawa Madina, kuma idan mutum ya je Madina, mutanen Madina al'ansaru su girmama muhajiruna, su ciyar da su, su shayar da su, su tufatar da su, su ba su nomar gona, Hamma mutumin Madina ya ce zai saki matarsa dan Makka ya aura. Haka suka dinga karrama su. Wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Wannan ta sa Qurayshawa ransu ya ɓaci, suka ce gai, lamarin nan na Muhammadu ya za a yi ne? Sai suka ce ya kamata a ɗau mataki. Matakin da suka ɗauka, za su je su tattauna yaya za a yi a bushe hasken annabi. Wa mara mai da fa'al nuri ilahina aballahu an yi dufi ragama idai sai urgimu bil mahi dalali adufu man yara shirka wata zaliza ala kila'i. To ya za a yi haushin su ya huce ne? Suka ce ai abin da za a yi kawai a je a yi mitin, a kirawo taron gaggawa. Akwai wani gida wanda wani daga cikin kakannin manzo Allah na sama, Usayyu dan Kilab, shi ya gina gidan. Ba a tattaunawa da mutum a wannan gidan sai baligi mai hankali, ɗan dangi, kuma wanda yake da tunanin ra'ayi. Suka ce za su tattauna a wannan gida, ana kiransa gidan tattaunawa, shine Darun Nadawa ko gidan tattaunawa. A nan suka zo suka shiga za su tattauna. Bayan ma sun rufe, sai ga wani ya rikide ya zo da yana dukawa da sanda, yana dukawa, yana dukawa, ya bubbuga ainihin wannan gida. Suka buɗe suka ce kai waye? Ya ce shi dattijo ne, shi tsoho ne. Daga ina? Suka ce ya ce wai daga Najadu, daga tudu. Ka san su daga tudu yake. To Iblis ne ashe ya rikide tun da ya ji za a tattauna akan lamarin Sayyidina Rasulullah. Saboda haka aka shiga da shi aka tattauna, to yaya za a yi, wane mataki ya kamata a ɗauka a kan lamarin Muhammadu Jisu, mu kuma mu ce Rasulullah Habibullah, wane mataki ya kamata a ɗauka a kan lamarin annabi? Sai suka yi shawara. Wani ya ɗaga hannu ya ce yana da magana. Aka ce me magana ka? Ga Iblis ba ya tsaya tsohon wofi yana jira ya ji ya za a yi. Mai shawara ya ce shi shawararsa abin da ya kamata a yi wa manzo Allah, a gina wani ɗan ɗaki kamar ɗakin tattabaru, wadda za a yi wata ‘yar ƙaramar taga, window kenan ko? Taga kenan, nafiza ko? A dinga miƙa annabi sallallahu alaihi wasallama abinci ta cikin wannan taga, ya zamana an tsare shi ba shiga ba fita har abada. Shi Iblis ɗin sai ya ce kai, wannan shawara ba ce ba. Mutanensa sun yi ƙarfi yanzu, ba ka jin duk sun yi hijira sun koma wani gari, za su yi ƙarfi su zo su ƙwace shi ta ƙarfi. Wannan shawara ba ce ba. Aka gwasale wannan shawara. Sai wani sake miƙa hannu ya ce yana da shawara. Aka ce me shawararka? Sai ya ce a ni abin da nake ba da shawara, ya zamana an je an ɗauke shi an kai shi daji an jefar da shi. In aka kai shi daji can aka jefar da shi, shikenan buƙata ta biya ma, gaba ɗaya buƙata ta biya. Saboda haka sai Iblis ya ce wannan shawarar ba ce ba, wannan shawara ba ta yi ba. Idan ya zamana an je an kai shi daji, kun san yana da daɗin zance, zancensa mai daɗi ne sallallahu alaihi wasallama, yana da jawami'ul kalim, zai tara mutane a inda ya koma, kuma daga ƙarshe ya zo yaƙe ku ya mallake garin. Kai ya kwacanka wannan. Ai kai annabin ya yi ƙarfi, kuma ya zo Allah ya bashi fatau Makkata sallallahu alaihi wasallama. To daga ƙarshe wani ce yana da shawara, Abu Jahil ne na ƙarshe, ya ce shi shawararsa a tattaro ƙartin yara waɗanda za su iya ɗaukan hayar wato kisa ga manzan Allah. Su abin da suka yi shawara kenan, su ɗauki damar kisa ga annabi. Idan suka yi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kisan gilla, to ƴan uwansa, ƴaƴan Abdul Muttalib dole ne su karɓi diyar manzan Allah, ba za su iya haɗuwa su yaƙi sauran ƙabilun Larabawa ba. Wannan shawara a shedan yana jinta, ya buga mata guduma, ya ce wannan shawara ta yi daidai.
No.
Eh, wannan shawara ta yi daidai. Wai a ɗauran manzan Allah, ai ba ku isa ba. Shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hakaita wannan ainihin taruwa da suka yi a gidan Darun Nadawa. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana cewa wa iz yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Tuna lokacin da kafirai suke mugun tanadi a kanka ya Rasulullah, Wa iz yamkuru bika alladhina kafaru, tuna lokacin da kafirai suke mugun tanadi a kanka, me suka tattauna? Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce liyuthbituka, sun tattauna saboda saka cikin ɗakin tsaro, aw yaqtuluka, ko kuma su ɗauki ranka su a ganin su, aw yukhrijuka, ko kuma su fidda kai. Wa yamkuruna, suna yin makirci. Wa yamkurullah, Allah yana nufin saka musu da wannan makircin nasu. Wallahu khairul makirin, Allah shine fiyayyen masu shiri. Duk shirin da ka zo da shi Allah ya fika. Wannan suratul Anfal ta kawo wannan. To haka ya zama na an tattaro irin waɗannan matasa sun zo sun taru a ƙofar gidan manzo Allah, suna jiran Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin dare su shiga su Annabi kisan gilla. Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo malaika Jibrilu ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ko wasu sahabbai tuni sun yi hijira zuwa Madina. Shi sayyidina Abubakar ya tanaji taguwa guda biyu, yana ciyar da su abin da za su koshi, saboda in za a yi hijira a yi hijira a kansu. Saboda haka waɗannan matasa sun tsare ƙofar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kirawo Sayyidina Aliyu dan Abi Talib. Sayyidina Aliyu ya sai da ransa, mai sai da rai na farko kenan. Ya ce Aliyu zo ka kwana akan ainihin shimfiɗa ta. Sayyidina Aliyu zo ya kwana akan shimfiɗar manzo Allah, ya lulluɓa da bargon manzon Allah, koren bargo. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito ya ga waɗannan samari bacci ma ya ɗauke su. Annabi ya ɗebi garin ƙasa, turɓayar ƙasa, ya dinga zuba musu a kai ɗaya bayan ɗaya, yana karanta waje Allah min baina aidihim suddan wa min khalfihim suddan fa ga shenahum fa la yubsiruna. Annabi ya wuce ta gaban su ya tafi gidan Sayyidina Abubakar. Sayyidina Ali ya lulluɓa da bargon manzon Allah, mai shahadar farko kenan. Za mu ji ta Sayyidina Abubakar shi kuma, domin da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Aliyu dukkaninsu a cikin hijiran nan ta Sayyidina Rasulullahi sun ba da gudunmawa ta sayar da ransu a rayuwarsu gaba ɗaya. Sayyidina Ali ya kwanta akan shi faɗan manzo Allah, su ashe waɗannan ƙarti kawai sun kwana suna gadin Sayyidina Aliyu ne. Manzo Allah ya tafi gidan Sayyidina Abubakar ya ce Allah ya nufe ni in hijira. Ya ce ya Rasulullah ina son zama abokin rakiya. Ya ce Allah ya ce da kai za yi. Hakan ku aka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana riko da asbabu, domin ya kirawo Abdullahi dan Uraiqid, shi ya san hanya, wanda muka yi magana kenan. Ana amfani da wanda ya iya. Abdullahi dan Uraiqid ba musulmi ba ne, amma saboda ya san hanya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi za mu aje zango mu kwana uku a cikin garu Saur, cikon kwana na uku ka je mana da taguwoyi ka ɗauke mu, kai za ka nuna mana hanya. Kaga wani annabi yana nuna mana riko da asbabu. Sannan shi kansa kwana uku da za su a cikin garu Saur yana nuna ɓadda sawu ne. Allah ne fa ya gaya manzon Allah wallahu ya asmuka minan nasi, amma annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana riko da asbab. Shi annabi Allah ya yi alƙawarin kare shi, ko ya fito ba abin da zai same shi, amma ya je ya aje zango a cikin garu Saur. Kuma ba za a manta da Abdullahi dan Abubakar ba, wani wato matashi saurayi mai kaifin hankali mai tunani, wanda yana kwana a gurin su manzan Allah a cikin kogon. Idan jijjifin asalata to sai ya dawo cikin Makka ya ji me ake faɗa domin ya ɗaura foto ya kai wasu manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato saƙif ne, wato matashi ne mai kaifin ƙwaƙwalwa. Sannan hijira ba za ta manta da Asma'u yar Sayyidina Abubakar ba, wacce ta zuba gari a cikin buhun da za ta yi manzo Allah guzuri, ta ɗaure shi da ɗan ɗamarinta. Ta zuba gari a cikin buhun da za ta yi wa mahaifinta Sayyidina Abubakar guzuri, ta ɗaure shi da ɗan ɗamari. Shi sa ake kiranta zatin na ɗaƙai ne, mabociyar ɗan ɗamari guda biyu, abin ɗaure bakin buhu kenan. Ita ce Sayyida Asma'u yar Abubakar, matar Zubairu bin al-Awwam. Ba za ka ainihin wato manta da maganar Amiru ɗan Fuhaira ba. Shi Amiru ɗan Fuhaira wani saurayi ne mai yi wa Sayyidina Abubakar kiwon tumakai. An shirya da shi a duk lokacin da Abdullahi ɗan Abubakar ya kwana a gurin su manzan Allah, to shi Amir ɗan Fuhaira yana zuwa da tumakai sai ya bi wato kan sawun Abdullahi ɗan Abubakar da sawun tumakan nan, ya ɓadda sawu don kar a gano. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi wannan kogo na garu Saur da shi da Sayyidina Abubakar. Kuma su Qurayshawa tuni Sun riga sun taɓe, al'amarinsu ya lalace, ba su samu manzo Allah ba. Suna waye gari suka ji ai yana sai na Abubakar da manzo Allah sun riga sun fita, manzo Allah ya fita. Saboda haka suka kirawo taron gaggawa. To ya za a yanzu? Abinda suka kirawo cewa yanzu abinda ya za a yi, cewa duk wanda ya kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko a raye ko ba a raye ba, an bashi wato lada na sakamakon za a bashi raƙuma guda 100. To kuma an kira masu bin sawu, kafawa waɗanda za su bi sawu, sun bi sawun Sayyidina Abubakar inda Sayyidina Abubakar ya taka, domin shi manzo Allah ya shi baya ɗaukan sawun manzo Allah. Sai da suka zo har ƙofar kogo, Allah Tabaraka wa ta'ala sai wata kariya ga manzon Allah, ya sa gizo-gizo ya yana a bakin kogo. Gizo-gizon da ya gidansa shine mafi rauni a gidajen duniya gaba ɗaya. Allah ya kawo gizo-gizo ya yana, ya kawo kurciya ce sheƙa, har masu neman ma sun zo. Wannan yanar gizo-gizo ita ta bagarar da su, suka ce ai babu yadda za a ce da mutum a cikin kogo. Shi ko sayyidina Abubakar yana ganin su gashi kamar da sun duba ƙasa za su gansu. Har sayyidina Abubakar ya fashe da kuka yana cewa sun gan mu ya Rasulullahi. Manzo Allah ya ce la tahzan ma zannuka bisnainillahu salisuhuma, me tunaninka da mutane biyun da Allah shine na ukun su. Saboda haka Allah ya faɗi wannan sani sanani izo ma fil gari zai kula sahibi la tahzan inna Allah ma'ana. Saboda haka haka dai so koma khaibain, wato ko khaibi ne bai samu komai ba. A bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwana uku, shi Abdullahi dan Urayqidi ya zo da waɗannan taguwa, annabi ya hau ɗaya, sai na Abubakar ya hau ɗaya, akwai abokin rakiya Amir bin Fuhaira, akwai Abdullahi dan Abubakar, suka tafi. Sannan akwai kadiya da ake kawowa maganar lokacin da za a shiga kogon sayyidina Abubakar, daman da aka to yana zagaye manzan Allah, ya zagaye manzan Allah gabas da yamma, kudu da arewa, kafin ma a zo kogo din. Manzan Allah ya ce zagayen mai kake? Ya ce ya Rasulullahi, kada su harbo kibiya ko su harbo wani abu, idan aka same ka aka hallaka ka an hallaka duniya gaba ɗaya, amma abin ya same ni, ni Abubakar ne kadai, ni Abubakar kadai, amma kai duniya ce gaba ɗaya. To gudun Sayyidina Abubakar kenan, da kuma shiga kogo da yayi kafin manzon Allah ya shiga. Ya shiga ya tattoshe kowane rami daga cikin kogon, ashe akwai macijiya a ciki wacce take jiran zuwan sayyidul wujud din. Dan jama'a ta hazal kauni ma ba magana hayyatu ba ma, ita sunanta hayya, to jamidi ma ya san annabi. Tana jiran sayyidul wujudi, ta sari sayyidina Abubakar har gumin sai ya diga jikin manzo Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ce ai macijiya ce, ya ce daga, suke magana da macijiya shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma gurin dafin take ya warke. To sai na Abubakar ya ba da wannan. To daga nan annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan tafiya ba za ka manta da magana kissa Suraqatu dan Maliku ba, ko? Suraqatu dan Maliku wani mutum ne wanda a cikin Qurayshawa yake, yana zaune a majalisa. Bayan abu ya kwanta, bayan kwana uku ta wuce, sai wani mutum ya to daga tafiya ya hangi sama manzo Allah, ya zo cikin dandalin Qurayshawa, ya ce ni ko na ga kaman wanda kuke nema ɗin nan. Suraka ya ce a ba shi ba ne, su wane su wane ne suka tashi a gaban mu yanzu yanzu nan. Shikenan bayan kura ta lafa, Suraka ya je ɗau dokinsa ya bi su manzan Allah. Yan uwa lokaci da yana ta kallon mu ƙwarai da gaske, ya bi su manzan Allah, amma dai a ƙarshe ƙasa ta kama kofatansa har zai hallaka, ya nemi a amince masa, annabi ya amince masa, ƙasa ta sake shi, kuma ya ɗebo guzuri ma ya ba su manzan Allah, annabi bai karɓa ba. To Suraqatu dan Maliku kenan, wanda annabi ya masa alƙawarin kambin kan Kisra, kuma ba zamanin Sayyidina Umar aka ci Kisra kuma aka bashi wannan kambi. Kaga labari ne na gaibin manzan Allah. Sannan ba za ka manta da Ummu Abadi ba, wannan dattijuwa da maza Allah biya ta gidanta ya tatso wannan nonon akuya, ba za ka manta da ita a hijira ba, ita Ummu Ma'bad. To dai a taƙaice uwa, saboda yanayin lokaci, annabi sallallahu alaihi wasallama ya sauka a Quba, kuma da ya sauka a Quba ya yi wasu kwanaki, daga nan ya shiga Madina. Mutanen Madina suna zo nan zo nan ya Rasulullah. Ba annabi yana cewa su ƙyale taguwan nan tasa, ita a bar umarni ce, sai da ta je unguwar Banin Najjar, unguwar kakannin manzon Allah kenan sallallahu ta'ala alaihi wasallama. To wannan dai a nan za mu takaita, amma masu bibiyan mu za su iya tarawa da mu a wata halka a gaba za a karasa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.